Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To, a yanzu haka muna tare da Sheikh Abubakar Giro Argungu, ɗaya daga cikin fitattun malaman addinin Islama a arewacin Najeriya. Ni sunana Zaharaddin Umar Dutsen Kura, muna zuwa muku kai tsaye daga nan birnin Makka na ƙasar Saudiya. Kuma wannan tattaunawa za ta mai da hankali ne ga irin abubuwa na ibada da alhazai za su yi, yadda za su ribaci zaman da za su yi a Makka kafin a mai da su garuruwan su da ke sassa daban-daban na duniya. A Sheikh, barka da wannan lokaci.
Masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna kuma ba da haƙuri saboda da farko mun so mu zo kai tsaye haka, amma na'ura tana ta mana tuntuɓe.
Gaskiya ne, ai yanayin shabaka ne.
Haka. To a Sheikh, idan muka je kai tsaye kamar shi ɗawafin bankwana, mu fara da shi, ya ake yin sa a taƙaice?
To, ɗawafin bankwana wajibi ne daga cikin wajiban aikin haji. Kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa, sun malyaqadu tafasahum wal yufu nudurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Farko abin da shari'a ta sunnanta ma mahajjaci in ya shigo Makka, kada ya komai in dai ba ɗan rangwame ya biya gida ya ajiye jakan shi ba, ya samu ɗakin da zai zauna, to ba a yadda mai shi komai ba, sai dai ya je kai tsaye ya fara tawaf. Ko dai ya je ɗawafi na umara saboda tamattu'i, ko ya ɗawafi na ifradi, ɗawaful qudum, ko ya ɗawafi na ƙirani, ɗawaful qudumi. Amma dai lalle farkon zaman shi Makka, to lalle ne ɗawaf ne farkon al'amari. To haka nan kuma in zai bar Makka, to kuma abin da ake so ya zama na ƙarshen abin da zai yi a garin Makka shine ɗawaf. Don haka aka sa mai ɗawaful wada, ɗawafin bankwana, kuma aka sa shi cikin wajiban haji. Don haka in mutum bai yi shi ba, dole sai ya yi fidiya. Amma yana da ƙa'ida, ba a son in an yi shi a yi shi ba tare da an samu tabbacin za a tahiya ba. Da mutum ya ce bari in yi abina in huta sati ɗaya, kwana 3, ai na yi na ƙare. A'a, dole ka yi haƙuri sai jami'ai sun sanar da ku cewa batun tahiyar kuna nan, ko bayan magarib ko bayan isha, to sai ka yi ƙoƙari bayan azahar ko bayan la'asar sai ka je ka yi wannan ɗawaf. Don kada kuma ka ce sai lokacin da aka kawo motoci za ka je ka yi ɗawaf, za ka takura ma mutane. Don haka za ka yi shi dai bayan an baka tabbacin tahiya, ba tare in ka yi shi kuma ka sake kwana, to akwai buƙatar ka sake jaddada shi. Amma idan ijra'at ne na tsare-tsaren tafiya ya sa haka kwana, ana cikin motoci ana lodi har saya ta waye ba a gama ba, ba sai ka je ka sake shi ba, ya wadatar. Wannan abin da ya tsaishe ka, yawan motoci da jiran motoci wannan, don haka bai buƙata a canza shi. Na biyu, shi ɗawaful wada duk da zaman shi wajibi, bai buƙatar Safa da Marwa, bai buƙatar sai an ɗaura mai zane kamar yadda aka yi wurin Arfa, bai buƙata a yi sassaka ko a hidda kamfali waje. Wani abu wanda yake da muhimmanci shine a cikin lura da ɗawaful wada shine mutum ya mai da hankali ga tuna Allah. Allah ya ce wa idza qadaytum manasikakum fazkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. In kun gama aikin ku na haji, kuwa Allah ku tuna Ubangiji sama da yadda kuke tuna a ainihi iyayenku da kasuwancinku da siyasanku. Da wasu na taruwa gaban Daru Tauhid a yi gurub gurub ana hira.
A nan kusa da masallacin
A nan kusa ga masallacin harami a waje a yi zauna ana hira, ana ta ɗauko labarai. Shi kuma labari in yayi yawa to yana sa ƙarya ta shiga, kuma ƙarya kuma bata dace da wanda ya samu hajjin mabrur ba. Baya ga haka kuma da yawa za ka iya ɗauko ƙarshe ka aibata wani, kuma ka giba ta shiga. Giba kuma bata dace da Alhaji ba, don yana cikin abubuwan da aka ambata cewa man hajja walan yarfus walan yafsuk raja'a min zunubihi ka yawmi waladatu ummu. Kaga kenan akwai buƙatar mutum ya mai da hankali ga ɗawafin nafila, tun da dama ce baka sani ba ko Allah zai baka dama ka sake dawowa. Don haka yanzu kamata ya ka shiga masallaci ka yawaita ɗawafin nafila, kewaya bakwai da sallah maƙama Ibrahim, bai da Safa da Marwa, bai da wani mushakka, nafila ne tunda babu kaba ƙasanku ko jihanku ko Afirka. Don haka mutum da ya zauna ya ta hira, ya yi ta tattaunawa, ya ɓaci wanga ko ya hira siyasa, Har zunubi ya shigo ya gaigaye ko ya lalata ibadar shi ta aikin haji. To ya je mana ya yawaita ɗawafin nafila, ya yawaita sallar nafila, tun da kowace da sallar farilla da sallar nafila a harami lada 100,000 ne. Don haka mutum ya mai da hankali ga waɗannan abubuwa da karatun Ƙur'ani, domin hadisi ya tabbata cewa karatun Ƙur'ani a haram kamar jihadi ne fi sabilillah. Sannan a mai da hankali ga ainihi halartar jam'in sallah a haram, saboda a samu abin sallar jana'iza wadda ladanta ya kai girman dutsen Uhud. Kusan kowace sallah ana sallar gawa, to kaga duk sallah banda ladar sallar farilla, mutum ya samu ladar da ta kai girman dutsen Uhud ba ƙaramin alkhairi ba ne.
To ya shek, kamar idan muka koma kan shi batun na ɗawafin bankwana, a yayin yin sa kamar akwai wasu addu'o'i na musamman da mutum zai yi da ya bambanta da addu'o'in da ya yi a ɗawafin da ya na umara ko aikin haji ko kuma ɗawafin nafila?
Gaskiya ne, don kaga ba iya ce akwai wasu dogon bambance-bambance a wasu addu'o'i keɓantattu, amma akwai abin da ya kamata a yi lura da shi, domin Ubangiji yana cewa wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya fama lahu fil akhirati min khalaq. Cikin mutane akwai mai roƙon Allah ka bani duniya, duk abin da ya tashi roƙo cikin ɗawaful wada da sauran ayyuka duniya kaɗai yake roƙo, ba wata buƙata ta lahira ko wani abu. Allah ya ce to tun da duniya kaɗai ya sa gaba, fa ma lahu fil akhirati min khalaqa, bai da wani rabo a lahira mu kuma da za mu bashi. Allah ya ce wa minhum, cikinsu akwai wanda ke cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allah ka ba mu kyakkyawar rayuwa a duniya, ka ba mu kyakkyawar rayuwa a lahira, ka yi mana kariya daga azabar wuta. Shine Allah ya ce to su wa'annan Allah zai ba su rabon su tun a nan duniya, kuma ya musu sakamako a lahira, don shine magaggawan a sakamako. Kaga kenan an tsoratar da mutum ga mai da hankali kawai ga buƙatar duniya. Kamata cikin ɗawaful wada mutum ya mai da hankali ga roƙon aikin nan da ya Allah ya karɓa masa, ya mai da hankali ga roƙon a yahe mai inda ya kurakurai da kuma inda bai cika ba, Allah ya cika mishi. Baya ga haka kuma ana buƙatar ya karanta innal ladhi farada alaikal qur'ana la raduka ila ma'ad. Lokacin da annabi zai ban Makka, ayar da ya karanta kenan. Allah ya ce mai ai ubangijin da ya farlanta maka Qur'ani to kai haƙuri, ya ce ka je Madina, amma zai sake dawowa da kai a wannan gari. Makomarka shine Makka da kake shauki. An ce wannan in kai tawassuli da ita za ta taimaka maka wurin samun damar ka ci gaba da
Zuwa shi haka.
zuwa insha Allah.
To kamar a zagaye na farko mutum zai karanto ita wannan aya ko na biyu ko na uku?
Babu wani ka'ida na cewa ke zagaye na ɗaya ko na biyu ko na uku, sanda duk dama ta samu, domin akwai wanda zai ci gaba da azkar, istighfari, hailala, salati da sauransu. To ciki sai ka samu wata gaba sai ka ɗan tsaya nan, kuma sai ka kawo irin waɗannan buƙatoci da tawassuli naka na buƙata a ci gaba da, kuma ka roƙi Allah. Matuƙar kana da sauran rayuwa a duniya, to kana roƙon shi da ya baka dama ka ci gaba da dawowa, kada ya zama shine ɗawafin ƙarshe gare ka matuƙar akwai sauran rayuwa.
Na'am. To kamar akwai wata riba da mutum zai samu idan har ya samu ya shi wannan ɗawafi na bankwana?
Na'am. Wato cikin riba da a cikin ɗawaful wada, kamar yadda muka faɗa, shine cikin shi ne mutum zai roƙi a yahe mai inda ya kure cikin dukkan tahiyar da ya yi. Cikina zai roƙi abin a karɓa mishi ibadar shi wadda ya yi, wadda ta ke ta yi daidai, yana roƙon Allah ya amsa mishi. To duk a cikin ɗawaful wada zai yi wannan tawadu'u, zai ƙanƙan da kanshi, zai nuna ma Allah kuma ya gode da aka ba shi dama ya taho. Kenan wahalar da ya samu ciki bai damu da ita ba. Wani jin jiki da hawan dutse da gangara da zahama na mutane bai dame shi ba. Kaga duk cikin ɗawaful wada zai nuna ma Allah ma ya ma gode dai da aka amince mai har ya taho shi wa ga ibada. Duka cikin ɗawaful wada zai iya nuna wannan abu insha Allah. Yana daga cikin abun da ya kamata, kamar yadda ka faɗa ɗazu, amfanin ita waga tahiya da abubuwan da ya kamata a ribanta da shi, kamar yadda Allah ya ce liyashhadu manafi alahum, don su amfana da abubuwan amfani gare su. Wato yana daga ciki shine lura da yanda tajirai suke gwagwarmaya wurin ba baƙi da bino da ruwan sha da laban, Madara da ba su shinkafa, ba su abinci, kyautata ma mutane. Ya kamata ku lura kun fi su kuɗi fa. Wallahi da yawa waɗanda suke sayan dabino nan suna bayarwa, kai a Najeriya ka ninka su kuɗi sau 10. Saboda ka akwai buƙatar ku koyi alkhairi na yadda kuma kuke tashi tun ƙarfe 3 ku je masallaci, mahajjata suna tururuwa maza da mata. A ya kamata a koyi wannan ko a gida, cewa kada a koma gida kuma a ɗora wasa da jam'in sallah, alhali nan kuma har ƙarfe 2, 3. Ai ko ina akwai Allah, ko ina akwai Ubangiji, kuma ai ko ina akwai yadda shi. Don haka yana daga cikin abin da ya kamata ku yi koyi da ainihi wannan tafiya da kuka yi ta hanyar yawan alkhairi da kyautata ma mutane, da yadda ma'aikata ke wahala wurin hidima al'umma, da yawan azkar. Kuna gani kullum babu abin da aka sa gaba sai alkur'ani, sai sadaka, sai ibadat da ambato Allah wa hakaza.
To kamar a bayanin malam, kamar da farko farko ka nuna kamar shi ma wannan dawafi na bankwana wajibi ne, haka yana cikin rukunan aikin hajji da ake buƙata mutum ya. To idan ya kasance Alhaji ya zo ya ma tafi gida ba tare da ya yi shi wannan dawafi na bankwana ba, kamar wace irin asara za a ce ya yi?
To na farko dai littattafai sun rubuta mace mai haida ta tashi tafiya gida, jirginsu ya zo kuma gashi tana da haida, ka gabata da ikon shiga ta yi ɗawaful wada, ko kuma kila ta aihu. To wannan duka shari'a ta yahe masu, ba sai sun yi ɗawaful wada ba, kuma babu wani hukunci don abu ne daga Allah. Amma wanda kila kuma da ganganna kawai shi ya ga ya gaji ko kuma sakaci yasa kawai tafi abin shi ya koma gida bai ɗawaful wada ba, to akwai buƙatar in ya samu wanda zai dawowa baɗi ya ba shi kuɗi ya taho na shi mai fidiya, shi yanka wata akuya ko tunkiya ko wani abu ya yanka a yi sadaka ga talakawan da ke zama nan abin nan haram, ba tare da an ba alhazai nama ba, sai dai mazauna nan su ɗaya ne da a ba wannan nama. Shine hukuncin fidiya. Lallai ne dole sai ya yi fidiya tun da ya karya wajibi na wajiban haji.
To kamar wanda ya zo yin umara kadai, shi akwai buƙatar sai ya yi dawafin nan na bankwana idan ya kammala umara?
Ta koyaya mutum ya shigo Saudiya na ya zo Kaba, to aikin farko ya fara tsawaf, aikin ƙarshe kuma ya tsawaf. Wannan shine tsawaful wada. Amma shi na umara ba wani hukunci da za a ɗora mishi na wajabcin fidiya idan bai yi ɗawaful wada ga umara, amma dai idan bai yi ɗawaful wada ga haji to zai yi fidiya. Amma ga umara ya karya sunna, amma kuma ba wani hukunci akan shi insha Allah, sai dai a ce ya rasa lada mai yawa.
Na'am, to kamar akwai wasu abubuwa haka na ibada da alhazai za su iya yi kafin a zo a kwashe su a mai da su gidajensu a yayin da suke jira haka?
Ba wata ibada da ta wuce dai mutum ya lizimci sallah a masallaci. Idan mutum bai samu dama ya je Kaba ba saboda kila kada ya takura ma mutane, motoci na shigowa lokacin sallah, ya shiga masallacin da ke kusa ga gidansu abin da ya yi sallah. Domin ita Makka bambancinta da sauran garuruwa na duniya, duk inda ka yi sallah cikin lada 100,000 da a rubuta ma. Ko ka yi sallah a Kaba ko ka yi sallah a cikin gari masallatai ƙanana ko na Juma'a ko na hamsu salawat, to lada 100,000 za a baka. Don haka nan bai kamata mutum ya wasa da wannan abubuwa ba. Na biyu, idan ya kasance kamar bayan isha'i ne za a fita, to sai mutum ya ƙoƙari ya shafa'i da wuturi don kai ya hita hurumin Makka ya yi hasarar ladan nan 100,000 na shafa'i da wuturi. Akwai buƙata abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce mutum ya kiyaye su kuma ya lura da su na kashe wasa da addinin shi, domin shi ne asalin makasudin abin da ya kawo shi wannan ƙasa mai tsarki.
To ɗaya daga cikin afuwan malam ana mura. To ɗaya daga cikin irin abubuwan da ɗaya daga cikin ibadun da mutum zai iya yi a yayin da yake jiran a ɗauke su a mai da shi ƙasarsu, watakila umara tana ciki. Idan har mutum yana son ya sake yin wata umara ta biyu a yayin da yake a nan, ina zai ɗauko niyya?
Idan wani dalili ya sa mutum yana buƙatar umara bayan kuma an gama hajji yana zaune, watakila ya ga yana buƙatar ya je umara, to dama da aikin hajji da umara sharaɗi biyu ke haɗa su.
Sharaɗi na farko abin ake ce mahillu, wato inda ba haram ba, inda ba hurumin Makka ba. Sharaɗi na biyu hurumin Makka, ko dai ka fara niyyarka daga cikin hurumin Makka kamar yadda muka yi niyyar haji a cikin hurumi, amma muka hita Mina muka je Arfa muka dawo, kaga Arfa ba ta cikin hurumin Makka, kaga mun haɗa abu biyu, da haram da hillu. Sannan kuma idan mutum na so ya yi umara, to dole sai ya fita Makka, ya je inda ba cikin hurumi ba, wato inda ya fi zama kusa shine Masjidil Aisha, sai ya je wurin ya samu shi yi wanka, ya yi arwala ga masallaci nan, sai ya ɗauko niyyar umara ya taho da labbaik Allahumma labbaik, ya shigo Makka ya yi ɗawafi kewaya bakwai, ya yi Safa da Marwa, shi ke ne tahalluli, ya samu umara kamila insha Allah.
To malam, ina matsayin waɗanda bayan aikin haji idan ka je a cikin haram zaka ji suna sake maimaita talwiya haka, labbaik Allahumma labbaik?
To ai akwai baƙi, akwai ƙauyawa wayanda su ba su ma yi haji ba kwata-kwata. Su lokacin sun zo daga wuri mai nisa, don haka sun zo ne don su yi umara kawai, lokacin su ba su cikin masu yin haji. Akwai waɗanda duk Alhamis da Juma'a nan suke yin Juma'a daga ƙauyuka, to suna ɗaukar niyya umara ko wani sati, to kaga kana iya jin su suna labbaik Allahumma labbaik. Amma dai shi mahajjaci wanda ya zo aikin haji, to in an ka gama jihar shedan ranar 10 ga wata, wanda Allah ke ce ma yawmal hajjil akbar, anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Saboda ka in ya gama jihar shedan daga ran nan an hana mishi maganar labbaik Allahumma labbaik, kuma ta zama doka, ta zama dai ana iya cewa dai yanzu ta zama laihi ma mutum ya ce ya dinga yin ta don ba ta da ma'ana, kuma sai dai baɗi, ba ta dai cikin addu'a, ba ta cikin azkar na ɗawaf ko safa da mara ko wani abu. Da an gama jihar shedan, to ga Alhaji wanda ya aikin haji, to kai ya sake yin wani labbaik Allahumma labbaik, ba ta cikin shari'a, sai kuma baɗi in Allah ya dawo da kai ka ci gaba. Domin kamun labbaik Allahumma labbaik kiran ka aka yi zo ka taho, to ka riga ka taho kuma ka yi abin da aka son ka yi, ina kuma ka dawo ka baka kama labbaik Allahumma labbaik. Amma mutumin da ya taho daga miƙati da niyyar umara ko da ƙirani ko da haji, ko ya gama ɗawaf ko cikin ɗawaf ya labbaik Allahumma labbaik, ba ya laihi ba, matuƙar shi niyya ta yi ta hajji ce da ƙirani kenan, har yanzu ya dawo da Arfa ya yi jihar shedan, da a ce mai to maganar labbaik Allahumma labbaik ya tsaya daga nan, ta riga ta ƙare. Komi abin yana da ƙa'ida insha Allah.
Na'am, to mun kusan zuwa ƙarshen ita wannan tattauna, akwai wani abu da Sheikh yake son ya magana kansa don da ni ban tambaya ba?
Wallahi ga ta malam, ni na tabbata ku da kanku kun riga kun lura da wannan, akwai buƙatar a sake ɗora alhazan Najeriya masu zuwa haji akan discipline da tarbiyya, a yi musu tarbiyya, a yi musu bita.
Tarbiyya.
Ba haka ɗaya mutum ya taso daga daji ya biya kujera ɗaya ya shiga jirgi ba. Na farko dai na farko bai ma san doka ba, ban da dabbobi kila da noma ba abin da ya sani. To kamata a aje shi a ba da lokaci na musamman da za a koya mai tarbiyya wurin karɓa abinci, wurin karɓa hada abin asil, abin zai karɓi kamar karama, ya zamo dai irin ya soso da shiga layi wurin shiga jirgi ana ture mara ƙarhi, kamar dai mu ba 'yan Najeriya ba ne gaba ɗaya.
Sabil.
Don haka ya musu tarbiyya, akwai buƙata haka. Na farko su samu ilimin wannan ibada. Lalle ko da gwamnati za ta shigo, kada ta damu da cewa ai wannan wani private wuri ne. Duk da haka gwamnati ta shigo a taimaka a yi musu bita su samu ilimi na farko na addini da ilimi na ibada da ilimi na doka, doka ta Allah da doka ta ƙasa wanda an kafa su don maslaha wadda za ta sa su yi aikin hajjin nan cikin jin daɗi da raha da walwala. Ya fi a zauna ana zubar da mutunci 'yan Najeriya. Malam, kana ganin mutum na shan wani abu ga titi, ko kuma mata na gyara jikinsu a cikin gida, ba su san duk kyamara ce ba. Matuƙar mace ko namiji ba cikin ɗaki yake ba ko toilet, wallahi kan kyamara yake. Tahiya ne mace take ganin babu kowa bari ta gyara hijabinta ko ta gyara jikinta, wallahi kan kyamara take. Akwai wani na can wani wuri laɓe kan kyamara, duk in zindir ta koma yana gani. Don haka akwai buƙatar gwamnatin Najeriya Allah a shigo a samu tarbiyya, a samu a yi musu tarbiyya, a karantar da su da ladubba da biyayya da da'a, kuma a shirya fom wanda kowa zai zo aikin haji ya cika wannan fom bisa alkawalin cewa zai tsaya ga inda an ka ce ya tsaya. Don in ba ka tsayawa inda aka ce ka tsaya cikin taron miliyan 4, miliyan 5 na mutane, to za ka jawo ma mutane fitintinu. Don haka wannan shine kirana, kuma ina roƙo ga ainihi hukuma ta Najeriya da a ɗauki mataki mai tsauri ga mutanen da suke ansa kuɗaɗen ƙauyawa da niyyar zuwa haji. Wani ya musulunta ba da daɗewa ba, ya biya kujera zai je haji, ko dai a ƙara mai kuɗin ƙarya bisa ga abin da NAHCON ta faɗa, ko kuma in bai hankali ba ma a canye kuɗin, a ce mai ai gwamnati ba ta bashi kujera ba ko biza. Don Allah a dinga hukunta masu irin wannan zalunci, ko Allah na sa abin ya sassauci. Wannan shine kira na insha Allah.
A Sheikh Abubakar Giro Argungu, DW Hausa tana maka godiya sosai da ka kasance tare da mu daga nan ƙasar Saudiya.
To Allah ya.